Sunana Shamsuddin, muna harkar kasuwa da sauransu, su asosari da abubuwa makamancin haka.
Rich Media ABM, Arewa gida, Arewa gida, Arewa.
To, masha Allah, mun gode wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kullum ne za mu yi godiya a bisa yaran da muka ajiye. Har ga Allah, kowa iya cin abincinsa, kuma kowa ana buƙata irin wannan abun ake so ya koyi da shi, shi ma don ya bunƙasa, ya ɗan buɗe wa yara. Kamar misali, kamar a ce at least a samu yara guda 10 ko sama da 10 a ƙarƙashin ka suna cin abinci. Wannan abu ne wanda kake yi, abu ne mai kyau a rayuwarka ta duniya. Abin da za ka tsaya ka duba a gani, kowane yaro dai yanzu dai kaga babu zaman banza, ba ɓata gari, ba kowa kowa iya neman haƙƙinsa don ya tsira da mutuncinsa. Haka ma wannan abin ci gaba ne a rayuwata.
Sunana Ibrahim Muhammad Muhammad, ina aiki a ƙarƙashin Shamsuddin Communication.
Arewa Bridge Media.
Eh to, wannan bana ce ba, dan ya danganta da yanayin kasuwa ne. Eh, shi dai kasuwa duk hannun da ya irga riba zai irga faɗuwa. Wata rana dai muna samun 2,000, 3,000, sama da haka ma duka idan kasuwa take muna iya samu. Mu dai muna harkan ture-ture ne da ɗan abun nan, sauran waƙoƙi da sauransu.
Nishaɗi kaje ABM Arewa.
Eh, lallai zan musu kira akan cewa su tashi su nemi na kansu. Dan duk mai sa ido akan abun wani, tabbas wata rana zai zama ɓarawo. Ka zama ɓarawo kuma dole wata rana za ka ga abun kunya. Eh, zan yi alfahari da shi saboda na mallaki kwamfuta na wani kaina. Duk da ma dai ina ƙarƙashin Oga Shamsuddin Communication ne, amma na mallaki kwamfuta na wani kaina wanda ko da tashi nayi wani buƙata zan iya sai da ita in juya in koma wani sana'a.
Gaskiya dai alhamdulillah, babu shakka muna samun kuɗi, shi ma yana taimaka mana saboda mun zo mu ne ma wani mu ma bai san sunansa ba ma. Ni ma haka da na zo nan wajen bai san ni ba, amma ya ɗauki kwamfuta ya bani, ni ma ina samun kuɗi kuma ina taimakawa kaina, ina iya saya ma wa kaina abubuwan da ya kamata na rayuwa wanda ba sai iyayena sun saya mun ba, kuma su ma ina taimaka musu. Eh, gaskiya dai kam a da mafi yawanci dai ina yawan zama a layi ne. Sai na samu wani aboki na Abba, shi ma yana aiki a nan. Sai ina zuwa wurin sai na tura fim, sai na ce mai, ni yanzu ya za a yi ne? Da Allah ni ma ina so dan koya aikin kwamfutar nan, kaga zaman banzan nan bayi da amfani. Sai ke ce maki ai ba matsala, mun samu mai gidan namu za mu iya mar magana, bayi da matsala, za ya iya bani kwamfuta. Sai in dinga aiki ina mai balance. Haka muka yi da shi, kuma muka zo mu Allah ya sa ga yadda ya fahimce ni a saukin kai sai ya bani kwamfuta. Yanzu haka mun kai kusan sati na 3 ne ma nan wajen, ni ma ina yi.
Labarin siyasa kaje ABM.
Eh, gaskiya dai kira zan yi musu shine, gaskiya zaman banzan nan bayi da amfani. Dan in dai za ka zauna ka dinga wannan zaman banzan, babu abin da ba zai sa ka ka yi sata ba, saboda zaman ma wani lokacin da ake ciki, ɗan ƙaramin kuɗin da kake samu ya saya ma abu, yanzu ba zai saya ma kuɗin abun ba. Ka kuma kana zaune kana matashi, dole kana da buƙata. To gaskiya dai gwamma ka samu sana'a ko yaya take ka riƙe ta.
A'a matashi, kada ka sake a ci gari da kai a barka da kama kuturun bawa, a cinye komai a barka da lashe yatsun hannu, a tura mota da kai daga bisani ta bule ka da ƙura, a barka kana kaɗewa bakin ka guda. Domin sanin kowa ne, a neman madafun iko akan yi amfani da matasa, a yi sare-sare a ƙona gonar gado. Kaga kenan ɗan yatsa ya sha cizo yayin da na sani. Matashi, kasance da shirin Don Matasa a tashar Arewa Bridge Media ABM.